Rami aka karya wa Annabi haƙori, aka harbe shi da wani makamin da ya makale a fuskar manzon Allah. Abin bai yi kyau ba. To sai mai kururuwa ya yi kururuwa cewa Annabi ya rasu, an kashe Annabi a wannan fada, Annabi ya yi shahada. Shi yasa shi mai wannan tafsiri, Al-Misbahul Munir fi Tahdhibi Tafsir Ibn Kathir, i'dadu jama'ati min al-ulama, na Safiyur Rahman al-Mubarakfuri, ya ce abinda wannan aya za ta karantar da mu, zikiru shahadatin rasul. Yana da kyau ka san me aya za ta karantar da kai. Ambaton labarin Annabi ya yi shahada, da gaske ya yi shahadar, da gaske annabin ya mutu, ko kuwa me gaskiyar magana? Sai ya ce wa bayanul mawqifi sahihi, da yi mana bayani akan matsaya ingantatta. To yake cewa lamma hazama man hazama minal muslimina yawma Uhud, lokacin da wanda ya karye ya karye ranan faɗan Uhudu daga cikin musulmi, wanda ya tuntsure ya tuntsure ya faɗi a wannan yaƙi, wa qutila man qutila minhum, aka kashe na kashewa cikin musulmi, wanda da musulmi ke kashewa sai aka dawo kashewa musulmai. To aka kashe wanda aka kashe, na da shaitanu, sai shaidan da kansa ya fito ya kururuwa. Shaidan da ka sani, Iblisu, shaidan ya ce: "Ala inna Muhammadan qad qutil, ala inna Muhammadan qad qutil." Ga musulmi ana ta sara, ana suka, ana harbi, ana kashewa, an ji wa Annabi rauni, an jefa Annabi cikin rami. Sai ko shaidan ya fito da siffan mutum: "Mutane, ku saurara, an kashe Muhammadu, kowa ya saurare ni, an gama da Muhammadu." Ya ci gaba da faɗin wannan magana. Yanzu wannan magana ko kafin a fara yaƙin ne, ya za ta karya zukatan musulmi? Ina ga ana tsaka da yaƙi, kuma annabin gashi ba a ganinsa a filin yaƙin, an samu inda aka tura Annabi cikin rami. Yaƙi bai yi kyau ba. Yau da za a sauke ka daidai dutsen Uhudu, a sauke ka a mota, a ce ka koma cikin Madina, rana kawai ta ishe ka. Rana haka wurin yake, babu wata bishiya da za ka je ka dan samu sauƙi, tsakiyar rana. Kuma wannan fada an yi shi ne da hantsi, rana ta riga ta yi zafi. Labari ya bazu, shaidan ya buga kururuwa. Waraja Ibnu Qam'a ila mushrikin, wani da ake ce masa Ibnu Qam'a ya zaburi doki: "Ku yi bishara ya ku arna, yau dai Muhammadu an kashe shi." Ya kai musu wannan labarin, sai suka samu ƙwarin gwiwa. Daga cikin abin da yake faɗa ya ce: "Qataltu Muhammadan, ni da kaina ma na kashe Muhammadu." Fauka zalika fi qulubi kathirin minan nas. Wannan magana tashi sai ta yi tasiri a cikin zukatan da yawa daga cikin mutane. Kada ka zargi sahabbai. Ni da kai yau kila in damu ne sai mun fi rudewa. Ba ƙaramin magana ba ce a ce maka an kashe manzon Allah, magana ce babba. Wannan magana ta ainihin fada cikin zukatan mutane da dama. Wa taqadu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kada qutil. Mutane suka kudura cewa lalle an kashe Annabi. Wa jawwazu alaihi zalika, suka ɗora mai batun kisan nan cewa lalle kisan ya tabbata. To wannan abu ne wanda ya ainihin sanya rauni, ya sanya rauni cikin zukatan musulmi. Kama kada qasallahu an kathirin min al-anbiya alaihi salam, kamar yadda Allah ya ba mu labarin da yawa daga cikin annabawa, da yawa daga cikin annabawa ai kashe su akai, kamar yadda aya za ta yi bayani nan gaba, ko ba haka ba? To idan an kashe wasu annabawa, kenan ana iya kashe ma manzon Allah, mu ma ana iya kashe shi. So don haka sai al'amari ya shiga cikin zukatan mutane, hayaniya, wuri ya ruɗe. To sai Allah ta'ala ya ce: "Wa ma Muhammadun illa rasulun." Annabi Muhammad bai kasance ba face manzo, face annabi. Manzo ne kamar sauran annabawa da manzanni da suka wuce. Muna gane wannan? Wa ma Muhammadun illa rasulun. Sai Allah ta'ala ya ce: "Qad khalat min qablihi rusul." Manzanni sun shuɗe kafin zuwansa. An yi manzon Allah Annabi Nuhu, an yi Annabi Hudu, an yi Annabi Salih, an yi Annabi Ibrahim, an yi manzanni da dama sun shuɗe, sun wuce a baya. Muna gane wannan ko? Ai lahu uswatun bihim fir risala. Annabi yana da abun koyi a wajen saura da suka wuce, su Annabi Ibrahim da sauran annabawa. Annabi yana da abin koyi akan abin da ainihin suka yi na manzanci. Eh, wato yana da uswa kenan, abin koyi. Wanda wannan abu da ya faru, babu ko shakka malamai suka ce fi jawazil qatl alaihi, halarcin ko yiwuwar a iya kashe annabin, zai yiwuwa iya kashe shi. Eh, zai yiwu. Wani mutum ne daga cikin muhajirai, marra ala rajulin min al-ansari wa huwa yatashahhatu fi damihi. An riga an zubar da maza, wani ya mutu, domin a yaƙin musulmi 70 aka kashe. Musulmi nawa? 70, daga ciki har da baffan manzon Allah Hamza, sayyidu shuhada'i, wanda annabi ya ji zafin mutuwar Hamza. Annabi ya ji zafi. Hamza yana kan ganiyarsa, musuluncin nan ya samu ƙarfi da shi, kuma yana daga cikin waɗanda tashin farko suka rusa kafirancan. Amma waɗancan na kan dutse suka ɗora su a wani matsayi mara daɗi, tare da cewa jarabawa ce daga Allah. Sai suka samu kansu a tsakiya, gaba makiya, baya makiya, kuma akan doki. So da haka wani mutum ya zo ya wuce, mutumin Madina ya wuce wani mutumin Makka ya wuce wani mutumin Madina, male-male cikin jini, yana kwance cikin jini, an sassare shi ko'ina, jiran mutuwa kawai yake yi, amma ya sha sara, gashi kwance. To kaji, bayan ya gan shi a kwance, faƙala lahu, ya ce, ya fulan, ya kai wane, ka ji labarin da ake yaɗawa? A sha'arta anna Muhammadan kada kutil? A zuciyarka ka yadda cewa an kashe annabi? A zuciyarka kai ka yadda cewa da gaske ne an kashe manzon Allah? Faƙala al'ansariyu, mutumin Madinan na wanda yake kwance cikin jini, ya ce, in kana Muhammadun kada kutila, in ma da gaske ne an kashe manzon Allah, faƙada ballaga, ai ya riga ya isar da musuluncin, ya gama aikin. In ma da gaske ne an kashe annabin, ai ya gama aikin, ya riga ya isar da saƙon Allah. Don haka faƙatilu an dinikum, ni dai kaga halin da nake ciki, ban iya tashi, an gama da ni, amma ku da kuke da sauran amfani, ba gudu za ka yi ba, ko ma ku yaƙi ku kare wannan musuluncin. Faƙatilu an dinikum, ku je ku yaƙi ku tsara addininku na musulunci. Malam, mutumin da aka sassara yana kwance cikin jini shi ke ba da wannan shawara. Mu fa a yau ba wai yaƙi za ka yi ba, kawai zuwa za ka yi midiya ka yi magana akan gaskiyar al'amari, sai mutum ya gaza. A fito da turanci a zagi musulunci, ga mu da masu turanci, amma bai da amfani. Duk turancin da bai kare musulunci, mu mai amfani shi wurinmu? A'a, matasa, ku ba ku da digirin ne? Ba ku iya turanci ba ne? Ya za a yi wa musulunci ƙarya ku yi shiru? Ya kamata kuma ku rubuta takarda ku kai Amerika, duk da mutanen banza ne, amma ƙarya ce aka yi musu, ƙila cikin su a iya samun mutanen kirki ɗaya. Ku rubuta ku ce ƙarya ne. Mu ne rana ɗaya muka yi jana'izar sama da mutum 600 a Filato ranar sallah. Ku kai bidiyon da aka ci naman musulmi aka gasa ranar sallah, duk ba ba? Ko mu baƙi ne a ƙasar nan zuwa muka yi? Bayan ƙasar nan ba ne? Mu ne muka yi jana'izar mutanen mu mutum 600, don haka mu ake wa genocide. Kuma ku rubuta ku kai. Amma an ce an muku ƙarya kuma kun yi shiru, kuma asumtu ridan, shiru yarda ne. Lokacin Boko Haram, mutanen da suka rasa ransu a Boko Haram, kaso 100, 90 musulmai ne. Ana ganewa? 90 victims na Boko Haram, 90% they are Muslims, kowa ya sani. Sannan wannan banditry da ake yi, idan ka ƙirga victims of wannan banditry din, almost 90% they are Muslims.
Idan ka ƙirga faɗan addini, religious crisis da waye, za ka samu more than 80% they are Muslims, victims they are Muslims. A ƙirga mana mutanen da aka kashe, ba tarihinsu ne? Ba a san su ba, ba a san gidajensu ba? Ku ba ku yi rubutu mana. Me ya amfanin turancinku? To amma ina, kun ƙyale mu da faɗa. Mu yi faɗa a masallaci, a mimbari, mu zo muna faɗa a midiya. Ko ba kuke yi ba? Sai dai mutum ya kwance kwance ya zagi malami. Wa kai ka san irin wanda kake zaga, irin malaman da masu haƙuri, ko ba haka ba? Ato ai karan bana maganin zoman bana. Za ka ga yaro ɗan iskan gari yana zagin dattijo da sunan siyasa. Mu ba za mu taɓa yadda da wannan ba. Dattijo ɗan shekara 70, yaro ɗan shekara 20 ya fito yana zaginsa. Akwai hankali a nan? Haka ya kamata society mai koma? Idan ma za a zagai, ba wanda ya cancanta ya zagai. A lokacin da ka zagi tsaran ubanka, kai ba za a zagi ubanka ba? Ko shafaffe ne shi da mai? Ka zagi tsaran ubanka wanda yake shekara 1 yake da ubanka, ana gaya ma ba daidai ba ne, ka zazzage shi. To kai ma dole a kafe hoton ubanka a ce mai tsohon mai tsohon banza, kamar yadda ka ce shi wanda ka zaga ba uban wani ba ne. Wannan abun ba zai taimake mu ba, ba daidai ba ne. Ya kamata mu saba wa kanmu, mu zama categories. Akwai maganar da yau wannan masallacin da wani abu zai taso, ana so a yi wani magana da sunan masallacin, ba masu shekaru da suka dace su yi, babu kwamiti, babu limamai, sai ka saɓi baki kawai ka je kai magana da yawon masallaci, waya ke ka? Jama'a, muna fahimta? Ba daidai ba ne. Abin da ake kawo mana da sunan freedom ƙarya ce. Mu kiyaye matasa, ba daidai ba ne. Sai kuma zagin malamai. So biyu wannan incident yana faruwa a nan, kuma wallahi duk a gabana aka yi, kuma duka a gidan abinci. Wani gidan abinci nan dan wajen park ɗin can na Wuse 2. Shi ko wani mutum ne ya zauna, wani ya kunna wa'azin wani malami, ya je ce, "Har yanzu kana sauraron waɗannan malaman? Ai duk 'yan iska ne malaman nan, ai malaman ƙasar nan kakaf 'yan iska ne." Haka ya ci gaba da zagi, ya fi awa 1 yana ta zagi, yana ta zagin malamai, duk 'yan iska ne. Bi ma'ana wanda ya malamin da ya ɗaura auren uwarshi, malamin ɗan iska ne, shi yasa ya ɗaura auren ubansa da uwarsa. Kun gane? A kware kuwa, malamin da ya ubansa sallah ai dan iskan malami ne. Abin da yake faɗa kenan, ko ba gane ba? A to ba dan iskan gari ba ne shi, yana zagin malaman addini. Me suka tsare maka? Me kai musu? Me suka yi ma? Idan wani malami ɗaya ya laifi, duk sai malamai su zama mutanen banza? Malaman cikinku su ne zababban cikinku. Wannan haka yake. Malami yana tsangaya yana koyar da Qur'ani, ka zagai, ka ce duk malamai. Kuma ko da malami ya yi laifi, ya maka laifi, haka ya kamata? Ba ka duba alkhairinsa ka raga masa ko don shekarunsa? Amma da yake an koya wa mutane zagin malamai da sunan freedom. Ba kwanan na ta fito ta zage wani malami, ita ma mara natsuwa. Duk rashin natsuwa da jahilci, ba haka ya kamata ba. Ko da malami ya gaina ra'ayin shiga siyasa, ya je ya yi mana. Siyasa ba kalmar Larabci ba ce? Ba a Musulunci aka sami sasa ya susu siyasatan? Kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum. Kuma kuka ce 'yan siyasa sun lalace, malamai su zo. Ku kuka faɗa. Tun daga zuwan guda ɗaya kun fara zagi, idan 10 suka zo ya za a yi? Kwara ɗaya ne fa ya zo, kun fara zagi. Wani abin da ya faru a satin nan, shi ma a gidan abinci ne. Muna fitowa program daga National Mosque, an yi launching wani littafi da aka yi, wasu 'yan uwa daga jihar Katsina, wanda muka faɗa a nan. Ina zuwa wurin na zauna, wani ko gane ne ya yi ko kuwa dai zagin malamai sun kai su 10. Ai malamai za mu ga ɗan kaza kazan uban kaza, yana zagi da zai fito ya ce a yi kaza. Wato shi abin da ya ɗauka, shi a matsayinsa yana iya cewa a yi kaza, shi malami ne, bai da ‘yanci. Wato mutane fa suna nema su cire malamai ‘yancin sanya riga. Idan misali ya ga malami da riga, ana so a tambaye shi ina ya same ta, ko ba haka ba? Rashin mutunci ne da rashin tarbiyya. Ina ya samu rigan? To sadaka aka bani. A to ba kana so ka sani ba?
Eh? To, sadaka aka bada. Sai ai malamai sun je bara. Kuma nan sai a ce to idan kuma ya ce a siya yi, to ina samu kuɗin? Bi ma'ana da magana da rigar sawa da gida, kowa dai yana so riƙa muhasaban malamai. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Shi yasa a yau malamai masu inganci, masu quality, masu capacity da za su ba da ilimin addini duk sun bar islamiyya illa kaɗan. In kuna da malaman ko ku riƙe su. Kun san dalili? Saboda malami baya iya ci gaba a islamiyya. Abin da zai samu bai iya riƙe rayuwarsa, ya sai masa gidan shiga, yana da kama da wahala. In ka san malamin islamiyyan da albashinsa ya isa cin abinci har ya ajiye sai gida ya biya wa ɗansa makaranta ya komi, sai ka kawo shi. Kai ma ka san babu. Ina magana da kai ne a matsayin malamin islamiyya. Tun da na tashi islamiyya na sani. Amma an fahimta? Su kaga abu ne wanda ina ciki, sai dai kawai in kana so mu yi jayayya to sai mu yi. Kuma kila masu koyarwa islamiyya na fika alaka da su. Mafi yawan maluman da na sani malaman islamiyya a garin nan, akwai wanda muka yi ta yawo musabaka da shi, ya saka wata hula mai sunan yawwa, wata hula mai haka, ya saka wata riga ya tsuru abin nan, ya zo wajen wa'azi, ana wa'azi sai ya nemi wuri sai ya zauna. Sai na ce to jama'a, ina so zan tona asiri. Kai ko tona asiri? Na ce a'a, wannan da kuke gani zaune mahaddacin Alkur'ani ne, gangaren gangariyan mahaddaci, tantagariyar mahaddaci, amma ya sako hula mai haka, ya sako riga mai rabin hannu, ya sako tsukakken wando, ya zo ya zauna. Kada ka ce mashi malam, bare ka haɗa shi da islamiyya. Inda kake zuwa neman kuɗi nan kuka haɗu. In ba an gaya ma waye shi ba, baka san waye shi. Wannan ya bar islamiyya, wancan ya bar islamiyya, nan da shekara 10 waye su waye malamai kuma? Kaga matsala ce. Jama'a mun fahimta? Ana ƙoƙarin a gyara yanayin. Wato wannan abin muna fito muku da shi ne a matsayin waƙi. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka ya jama'a, duk abin da za mu yi, mu kalli shari'a, mu kalli musulunci kafin mu yi shi. Mu sani Allah zai mana muhasaba akan kowane abin da muke yi. Wannan musuluncin da ka gani, akwai yadda aka biyo aka biyo ya kawo gare mu, kuma akwai waɗanda suka yi wannan aikin. Jama'a muna gane wannan ko? Suka yi tsayin daka, tsayuwar daka, musuluncin nan ya zo gare mu. Duk wanda ka gani yana wata hidima ta musulunci, a masallaci ne, a makaranta ne, a wani wuri ne, idan kana iyawa ka yi masa addu'a, in baka iyawa ka ja bakin ka yi shiru. Allah muke roƙo da ya gyara zuciyarmu. Tunzu wannan shela da aka yi, aka ce annabi ya mutu, an kashe annabi, ka duba yadda wannan ya ba da amsar da ya kamata ya zama darasi ga duniya, cewa in ma da gaske ya tabbata an kashe annabi, ai ya riga ya isar da saƙo, ku je ku tsaya ku kare addininku. A yau kana iya kare addinin musulunci da turancinka da bokonka da abin da ka iya. Shi yasa ko boko za ka yi, ka yi niyya mai kyau kawai. Wallahi kana iya zuwa aljanna da karantar da ilimin boko in dai ka gyara niyya mai kyau. Domin ilimin boko nan daga musulunci aka tsamo shi, namu ne. Hazihi bida'atuna ruddat ilaina, kayanmu ne aka dawo mana da shi. Ilimi ne na kere-kere da sana'a. Don haka kowa a inda yake da ilimi, musamman fannin jarida da lauyanci da sauransu, ku tsaya ku ba addinin ku kariya. Wai mutum baya so a ce mishi shi mai tsananin addini ne, sai ya shiru ana zagin musulunci. Ba daidai muke yi ba, ba daidai ba ne. Muna zama ne da mutanen da ba su da kunya. Idan muka ce za mu yi ta kawo abubuwan da aka yi mana, sai mu tashi karatun nan ba mu lissafa ba, kuma kowa ya san an yi. Amma me, ba mu taɓa rubuta takarda mun kai ƙarar wani ba, saboda mun san wala taziru waziratun wizra ukhra. Waɗanda suka tare Janar Alkali suka kashe shi, kila ba sun yi ba ne da yawun dukkan Kiristoci, ko ba haka ba? Su suka ga dama suka yi wannan aika-aika. Don haka ko hukunci za a tsaya kansu. Waɗanda suka tare 'yan maulidi suka kashe su, haka kila ba da yawun sauran Kirista suka yi ba, ra'ayinsu ne. Waɗanda suka tare 'yan ɗaura aure kwanan nan a Filato suka kashe su, su ma sun yi ne da yawunsu. Jama'a muna gane wannan? Ba zai yi mu ɗora ma dukkan Kirista laifin wasu ɗaiɗaikun Kirista ba. To haka kuma Ba za a iya ɗora wa musulmi ba laifin Bello Turji da Dogo Gide, ko ba haka ba? Ba za a iya ɗora wa dukkan musulmi laifin Shekau ba. Ai ba adalci. Kana nufin nan duk mabiyan Shekau ne mu? A mu ba mabiyansa ba ne, hasali ma ba mu tare da shi. Kana nufin nan duk mabiyan Bello Turji ne? A'a, ba mu tare da shi ba, mu yadda da abin da yake ba, dan yana cutar da mu, yana cutar da addinin mu, yana ɓata mana saƙo. Jama'a, muna gane yadda abin yake? So amma me Bahaushe ce, dokin mai baki ya fi me? Ya fi gudu. Shin ku ba za ku fito ku yi wannan bayanin ba? Shi na abin kawai da muke nema a wurinku matasa. Waɗanda suka yi addinin nan matasa ne. Ka je ka yi rubutu. Akwai wani bana iya riƙe sunan shi a Facebook. Wato duk sanda na ga rubutunsa sai na masa addu'a, Allah ya maka albarka, kana mana ƙoƙari. Rubutun nan da kake yi kana bayani akan reality, hakikanin gaskiya, ba ƙaramin taimako kake ba, tunda Allah ya baka lokaci, kana da samartaka, ga ilimin boko kana da shi, turancin ka iya, kana tare mana abin da yake mai girma. Idan akwai ire-irensa, kaga ba sai mun yi magana ba. To don haka nan wannan Ba'ansare yana kwance cikin jini ya ba duniya sako cewa ko da ya tabbata an kashe annabi, ku je ku yaƙi ku kare addininku. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Sai Allah ta'ala ya faɗi munkiran alaman hasala lahu da'afun. To sai Allah ya koma kan waɗanda suka samu rauni, domin wannan magana cewa lallai an kashe annabi, babu ko shakka wannan magana dole sai ta sanya ma wasu mutane rauni a ainihin cikin zuciyarsu. Dole sai sun samu mai rauni. Wannan rauni sai Allah ta'ala ya ce wa manyan qalibi ala aqibai, wanda ya juya akan dugadugansa don annabi ya mutu sai ka bar musulunci, falan ya durra Allah shay'a, bai cutar da Allah da komi ba. Sanda Allah ya faɗi wannan maganar ba a bar musuluncin ba a lokacin, amma kuma sai da hakan ya faru, ba wai a yaƙin ba, da annabin ya zo ya rasu fi'ilan aka ga lalle annabin ya rasu kuma tabbas ya rasu, sai da wasu suka yi ridda kamar yadda za mu ji nan gaba. Sai da aka yi kare jini biri jini aka taimake su aka dawo da su cikin musulunci, amma an yi riddan. A to mu dai dama annabin ne muke bi, tun da ya rasu mun bari. To ba ilimi mai zurfi. So don haka nan Allah ta'ala yake cewa a fa'in mata, haka ne ko? Idan annabi ya mutu, au qutila, ko aka kashe shi, shine au qutilan qalabtum ala aqabikum, ko aka kashe annabi za ku koma kan digadiganku ne, za ku bar musuluncin ne? Kaga nan ba Allah yana tambaya dan ya sani ba ne. Wa man yanqalibe ay wa man yartadide, ana ganewa al-irtidad kenan, ridda, ar-ridda. Wa man yartadid, wa man yanqalibe, ma'anar shi shine wa man yartadid, wanda yayi ridda bayan mutuwar annabi ko bayan an kashe annabi yayi ridda, falan yadurra, wato falan yadurra Allah shay'a, ba zai cutar da Allah da komi ba. Wasa yajzillahu shakirin, kuma Allah ta'ala zai ba da sakamako ga waɗanda suke masu bin Allah, waɗanda suke wa Allah biyayya, Allah zai ba da kyakkyawan ainihin sakamako gare su. Su wane ne a shakirin? Allazina qamu bi da'atihi, waɗanda suka tsayi wurin yi wa Allah da'a, wa qatalu an dinihi, waɗanda suka tsaya suka yi yaƙi don kare musulunci. Ana kare musulunci da takobi, ana kare musulunci da bairo. Kun gane karatu? Ba na so ne in yi dogon magana, kun fahimta ai. Idan aka samu wasu mutane sun yi ta'addanci, sai a ce Islamic jihadist, ba haka ake cewa ba? Amma idan misali yankin Inyamurai ne, sai a ce unknown gunmen. Na farko a ce musu unknown, kuma ƙarya ne, they are well known, amma sai a ce unknown gunmen, 'yan bindiga. Mu kuma namu nan 'yan ta'adda. Mu abin da muke so duk a raɗa musu suna iri ɗaya. Waɗanda suka kashe wani Ahmad Gulak, Ba 'yan ta'adda ba ne? 'Yan ta'adda ne. Ko da kana da saɓanin siyasa da shi, ai mutumin mu ne, ɗan yankin mu ne, ɗan uwanmu ne musulmi. Kuma ba za mu ji daɗin zubar da jininsa ba a kan titi, ba mu ji daɗi ba. Sannan aka samu da suka kashe wata mata, wata Harira ko, da 'ya'yanta huɗu ne ko uku ne haka, aka zubar da jininsu. Wanda suka yi wannan aikin ba 'yan ta'adda ba ne? Sai aka ce an kashe wata mata by unknown gunmen. Aka buga wani turanci na banza, wai unknown gunmen, aka buga wani turanci haka aka yi shi. Wa'yansu 'yan bindiga da ba san su ba, maimakon a ce wasu Christian jihadist, ko ba ka ba? In dai nan Muslim ko Islamic jihadist, can kuma sai a ce mai shi ne adalci. Wannan ibara da ake ɗora mana ita bai kamata mu bari ba. Ya kamata mu tashi mu ce ba daidai ba ne. Shi ne wayewa kai, ko ba haka ba? Mu addinin zaman lafiya ne. A zo a yi zube ban ƙwaryata a ga tun da ake zalunci ƙasar nan, suwa aka fi zalunta? Mu aka fi zalunta, mu aka fi zalunta. Amma ba mu da baki, ba mu da midiya. Hey, midiya, wallahi yanzu ina mai tabbatar maka da ka sai bama bamai da bindigogi, gara ka sai gidan jarida, sai ka fi amfanin mu. Ana ganewa ai. Malamai sun yi rubuce-rubuce akan mahimmancin midiya, kuma an yi istinbadin wannan daga Alkur'ani, mahimmancin hanyoyin sadarwa. Ka duba lokacin da aka samu alhuda-huda, Annabi Suleiman ya ce sai na yayyanka shi, sai na mai kanti, ya gama dogon bayani, ya ce aula ya atiyanni bi sultanin mubin, ko ya zo min da hujja gamsassa. Fa makasa gaira ba'idin, ba daɗe ba sai gashi. Faƙali ya ce a hatto bi malam tuhitu bihi, na san abin da baka sani ba. Annabin Allah manzo fa, alhuda huda tsuntsu, ya ce na san abin da baka sani ba, na gano abin da baka gano ba. Waji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin, na zo ma daga garin Saba'a da labari tabbatacce. Inni wajadtu mar'atan tamlikuhum. Illa ta farko, na samu mace ita ce sarauniyarsu, amma fa tana da ƙarfi. Wa utiyat min kulli shay'in, komi tana da shi, ta shirya. Walaha arshun azim, tana da wani irin gado, wata kujerar mulki ta a zo a gani, da gaske take mulkin. Sai ya ce wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillahi. Wannan shine wuri mafi muhimmanci da Annabi Suleiman yake nema. An aiko shi ne ya kauda mutane daga bautar wani Allah zuwa bautar Allah, ko ba haka ba? Sai ce to na same ta ita kanta da mutanenta suna wa rana sujada, sun bar Allah. Wanda ya zayyana musu wannan shaidan ne. Har daga ƙarshe ya ce shin Allah ya sujudu lillahi alladhi yukhrijul khaba'a fi samawati, ba za su sujada ga Allah nan ba da yake fitar da tsirai? Sai daga ƙarshe Annabi Suleiman ya ce sanan.